والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدام فريد دهري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعد في بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 134 a cikin mu na Jawahirul Ma'ani, wanda muna tafsirin abinda Shehu Tijjani ya faɗa cikin abin da ya kawo alal ijazi akan manzala sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana fassaran menene, yaya za a yi a gane zama waje ɗaya. Wato shi abinda Ubangiji yake cewa yanzu rabbuna kullu lailatin ila sama'i duniya, yanzu rabbuna kullu lailatin ila sama'i duniya. To shine nisba guda biyu ne. Shehu Jami'ar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa akwai nisbatul kunhiya wanda la ya tagayyar, babu tagayyuri ciki, walaysa lahu jihatun, ba shi da jiha, la yaminan wala shimalan wala fawq wala tahtu wala amaman wala khalfun. Wannan la ya qabilu tagayyiri kenan, shine farkon mataki. To amma akwai nisba na biyu, shine nisban idan an ce yanzu rabbuna ila fi kulli lailatin ila sama'id duniya, to nuzulin nasbansa guda biyu ɗinnan ainihin kunhiyarsa ba ta canza ba, amma ana samun niyaba. Niyaba kuma hadarin Ubangiji ne. To niyaban nan take sauka, tana sauka ne wa imma rahamatuhu wa imma anniyabatu kawai. To in aka ce anniyaban ne, kaga zai ɗauki ba yanzu rabbuna, aikin Allah ne ke sauka, amma kuma sunansa Allah ne yake sauka, yanzu rabbuna kenan. To wannan shine muhallin niyaba cikin hadisin manzala kuma da ya sake maimaitawa sai ya ce as-sultanu zillullahi fi ardihi, sarki inuwan Allah ne a bayan ƙasa. Wato ba sarki kawai ba, ya nuna maka duk wanda yake da tamlikin wani abu to inuwan Allah ne a bayan ƙasa. Kaga ashe inna ja'alna ka halifatan fil ardi, inni ja'ilun fil ardi halifa, sanya halifa a bayan ƙasa shine wannan niyaba. To wannan saukan halifofin ne suke yi, wa imma iqa'ul hairi wa imma iqa'ul sharri. Me yasa ake aukar da alkhairi daga wajen shugaba? Me yasa ake aukar da sharri daga wajen shugaba? Li islahil ardi, saboda gyaran ƙasa ne.
Ko kuma me yasa sharrin yake fitowa daga jikin wa'inda suke bayan ƙasan? Saboda a yi musu maslaha, li islahil ardi, kullum bima ya hatassu bihi min ahlihi, kowanne yana keɓanta. To wannan shine ma'ana tanazzulur rahmatu wal fadli, shine tanazzulul niyabati kenan. To wannan fa haza tanazzulu an niyaba, wannan tanazulin to niyaba ake kiransa. Yanzu rabbuna niyabatan an kunhihi kenan, amma nuzulin shine huwal fa'ilu subhanahu wata'ala. Wa ma tanzulur rahmati wal fadli, amma saukan rahama da fadala, mislu ma qila fi hajar al aswadi ko rukunul yamani, hajarul yamani, mislu ma qila, kamar yadda aka ce fi hajar akan dutsen nan, min annaha yaminullahi fil ardi, hannun Allah ne a bayan ƙasa, haka ake kira. Idan ka zo ka samu rukunul yamani, ka ce ka kama shi haka, don ka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, to ka annaka safahata rabbuna, kaman kai musafaha da Ubangiji ne a duniya.
Na'am. Rukunin yamma.
Rukunul yamani wannan, a banda hajarul aswadi, rukunul yamani shine kafin hajarul aswadi.
Shine dutsen nan baƙi.
Yana nan shi ƙarami ne, gefe ɗaya ne haka, amma shi ake fara samu daga kan hajarul aswadi ake fara zagaye.
Suna jere ne.
To in aka zagaye, to daga wannan gefen rukunin shine sai wancan, domin akwai rukunin shami, akwai rukunin Iraki, huɗu ne ai.
Na daban rukun. Ok.
Hajarul aswadi shine gun da ake ɗaukan zagaye, shine gurin da polis yake tsayawa.
Shine.
To rukunin Iraki shine kuma kusa da ɗakin annabi, rukunin shami shine kusa da wannan ɗakin kofan annabi Ismaila.
Na'am.
Shami shine inda ka shiga ɗakin annabi Ismaila ta can. Sannan rukunul yamani shi kuma shine a nan, kaga kusurwa huɗu kenan.
Kusurwa huɗu. Duk a gefe ɗaya suke?
Kowane kusurwa akwai abin da yake nuna wa ai.
Ina nufin duk a gefe ɗaya suke?
A'a, shatin da ya ɗaki ne, kamar nan in da ka ɗauki nan shine rukunul yamani.
Oh, shati ne haka ne? Na rukuni na kamar na dama.
A hajarul aswadi, I'm sorry, nan shine hajarul aswadi, nan shine rukunul Iraki, kusurwa na biyu kenan.
Na'am. Na'am. Shine kusurwa na, na biyu kenan.
Yawa, nan kuma shine rukunin shami, sham kenan.
Sha. Eh.
Nan kuma shine rukunin Iraki. To Iraƙin shine rukunin yamani, I'm sorry, shine yamani, shine nan ne hannun Allah.
Na'am, yamma. Na'am. Eh, na'am.
Inda fil, a'a, ba makamin Ibrahim ba ne.
A jikin Ka'aba yake ai.
Da a jikin ɗakin Ka'aba ne wannan dai kusurwan guda huɗu ne.
Kusurwa huɗu ne yake da shi na
Kowanne akwai garin da yake nunawa ne.
Eh.
To shine ake kira rukunul yamani. Yaminullahi fi ardin yuridu, yana nufin man qabbalaha, wanda ya ma ɗakin, wanda ya ma gurin kiss, kayan da ma qabbala yadul haqqi, kaman yayi kiss ɗin hannun Allah ne.
Mm.
Shine ƙudura muke kira, amma hannu da in aka faɗi haka mutum zai iya gane me ake nufi, amma babu hannu wajen Ubangiji, saboda an ce yaminun shimala, aka ce kilta yamini, kilta ya dahu yaminun, dukkan hannayensa dama ne, babu hagu da dama.
Mm.
Yawa, na'am. Bi ma'ana annahu yangamisu fi bahar rahmati, ma'ana ya yi kis ne, ya fada cikin kogin rahama da fadala. Yawa, kaman ka yi kis ɗin rukunul yamani, to ka fada cikin kogin rahama ne da fadalan Ubangiji. Dalili kuwa, saboda ɗakin ƙaban gabaki ɗaya kamar teku ne, ai har sallah ma kaman teku ne.
Hakan dai mutum zai iya ganewa dai, za mu shiga kaɗan haka a gane insha Allah. Wa ƙauluhu, da faɗinsa, yanzu rabbuna, Ubangijinmu yana sauka, kullu lailatin, dukkan dare, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya. Fa huwa min haza alqabil tanazzalu rahmatu wal fadl. To wannan fuskantan kis din shine saukar rahama ne da fadala. Kama ya ƙulu, kama yadda ake faɗa fi akhiril hadisi, a ƙarshen hadisi, hal min da'in yad'uni, shin akwai wani mai kira da zai kira ni, fa astajibu lah, in amsa masa. Hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafara, yastaghfiruni, da zai nemi gafara na, fa gafir lahu, in gafarta masa. Hal min ta'ibin, akwai mai neman tuba, ya tubu ya tuba, fa tuba alai, in karɓa tubansa. Hal min sa'ilin, akwai wani mai neman tambaya, yas'aluni, ya tambaye ni, fa utihi, in bashi. Wa kama fil baitil harami, kaman a cikin baitul harami, haisu ja'alaha hasatan bihi, yanda Ubangiji ya sanya baitul harami, kaga baitul lahil haram, kaga an sa hasatan bihi, ma'anahu annahu yanzul fiha, Ubangiji yana saukarwa fiha a cikin baitul haram bi rahmatihi wa fadlihi, yana saukar da rahamarsa da fadlansa, litakuna lahu himan, dan ta zamo ta kiyaye. Kaga ai harami ai akwai gurin da ba a kashe, ba halin a kashe wani abu a haramu kenan. To kaga himan ne. Man laza bihi mahu, duk wanda kuma ya fake da wannan da ɗakin, istaujaba ridahu, to ya sami yardan Ubangiji, wa afwihi, ya sami gafaran Ubangiji, mina ɗa'ifina, daga masu ɗawafi, bihi, a cikin ɗakin. Masu ɗawafi a cikin ɗakin. Fa innahu, yadda lamarin yake, kasaha kaswatun, Ubangiji ne ya yi ma ɗakin riga, kiswatun azamati, wato irin riga na buwaya, wa jalalihi, da girmamawa. Fa inna man ra'aha, duk wanda ya ga ɗakin, zallalaha, dole zai kaskantar da kai zuwa gare ta, wahaba, ya kaskantar da kai. Walamma kusiyat bihi, lokacin da aka yi mata ɗinki, minal azamati, na daga buwaya, wal jalali, da jalala, wa kasaha kaswatan, sai aka yi mata tufa tufa irin na rahmatuhu, Rahman Ubangiji, wa fadalihi, da fadalansa, lima sabata fi habarin, saboda abin da ya tabbata cikin labari, min annahu yanzilu alaiha, wato Allah yana saukarwa, fi kulli yawmin, a kowane rana, 120 rahmatan, a kowane rana rahama 120 ne ke sauka a ɗakin Ka'aba. Min ha, daga cikin 60 litta'ifina, 60 wa masu ɗawafi ne. Shi yasa aka fi son mutumin da baƙo ne to ya yawaita na ɗawafi ne, kare ya yi nafila, domin nafila akwai a masallacin garinsu, to amma nan gurin babu. Shi kaɗai ne kawai ake man ɗawafi duk duniya. To in yayi ɗawafin ana ba shi sittuna, ana ba shi rahama 60. Wa 40 lil musallina, sallah kuma ana sauka musu da rahama wato 40 ne. Wa 20 lin nazirina, ka kalli ɗakin ƙaban ana baka rahama 20 ne. Kallon ɗakin ƙaban rahama 20 ne ke saukan maka. Eh, kana kallo kawai, shi ma ibada ne.
Malam, to ko a hoto tunda mu ba mu je ba.
Allah ba abin da ba zai yi ba.
To alhamdulillah.
Eh, waƙa saha kiswatul batsashi, sai kuma aka yi ma rigar riga ta riko, walgababi, da na fushi, liman arada bi su'i, idan ka nemi ka tunkare ta da mummuna.
Haka ne. Allah ya kare mu.
Eh, sai aka ce to za a kama ka kuma Allah zai fushi da kai.
Allah ya kare mu.
Shi ne kaga li ila fi quraishin ila fi rihlati shita'i was sayf fali abudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Saboda man dakhalaha kana aminan, saboda wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nazikhu min azabil alim.
Wayannan duka suna nunawa. Wa man yurid fihi bi zulmin, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda ya nemi ya saba a cikin ɗakin Ka'aba, tunanin kawai ka saba, to zan kama ka. Tunanin ka yi.
Shine ilhadi.
Eh, shine wa man yurid, yurid nufin kawai.
Shi fassarar ilhadi. Ilhadi. Oho, na'am.
Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, zai shiga maɗakin kawai ka ce in ka shiga garin za ka yi sata, to an rubuta maka zunubin.
A'udhu billah.
Saɓanin in a wani guri ne sai ka yi.
An rubuta maka.
Eh, amma a nan in dai ka yi tunanin za ka yi ta'adda, to an rubuta maka zunubin. Baya buƙatan sai ka yi. Eh, to shine liman arada bi su'in fa imma annal mahalla halakahu fi hadhihi dar, ko ya zamo mahallin halakinsa wannan gidan ne, wai ma an yi da kira lahu, ko kuma a jinkirta masa min shiddatil azabi, a haɗa shi da azaba wal alimin nakali, da kuma raɗaɗi na kamu fil akhirati a lahira, mimma la hadda lahu wala gayata, abin da ba shi da iyaka, ba isa matuƙa.
Azabtarwa. Allah ya kare.
Wa hazihi wa'innan tanazzulatihi fiha, wannan kaga tanazzulul hairi wa sharri kenan, duk yayi yanzu rabbuna duk yayi.
Shine tanazzulat.
Wa awwalu ma waqa alaihi nazarullahi ta'ala, farkon abin da Ubangiji ya fara sa idansa ganin da yayi min ardin, min al'ardi daga ƙasa, hiya buqatul ka'aba, shine gurin da aka yi ɗakin Ka'aba. Gurin da ya fara kenan. Kaga Allah ke cewa kana tarakata,
Fafattaknahu.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض كانت
kana tarakata
أن الأرض
annal arada kana tarakata fafataqnahuma waja'ala min al-ma'i kulli shay'in hayy.
كانت رتقا.
Ai duniyar gaba ɗaya kaman yadda Allah yi ta a dunkule take. Da Ubangiji ya kalle ta, to wannan kallon shine wannan nazarun da ake cewa wa awwalu ma waqa alaihi nazarul lahi, gurin da Allah ya fara kallo shine min al-ardi daga ƙasa, hiya buqatul ka'aba, ai shine santan ɗakin Ka'aba. Shine wannan ɗakin Ka'aban shine santan Baitul Izzati, shine santan Baitul Ma'amuri, shine santan kursiyu, shine santan al'arshin Ubangiji. To kallon da Allah ya kalli ƙasan, fafata ƙanahuma, sai Allah ya wargaza shi.
Mm.
Dama kaman ball ne haka ya kalla, da ya kalle shi kawai sai ya narke. To narkewan shine fafata ƙanahuma waje alamin alma'i kullu shay'in hayy. To daga kallon da ya mar, sai Allah ya sai da ya fashe shikenan, sai zama an samu fonda. Da wannan sai gumi sai ya fitar da ruwa. Da wannan ruwan sai aka riƙe shi, sai ƙasan sai Allah ya ce mata mut, ta miƙu, sai ta dinga miƙuwa, ko ina tana shimfiɗuwa, ita take tafiya duk inda take tafiya. To sai zamo ruwa ne ƙasan, sai zamo mala'ika ne ke riƙe da ɗakin Ka'aba. Mala'ikan sai aka a cikin abin da sai aka ce to Allah ba abin da ba zai iya ba, to amma ya kamata mala'ikan ya samu gurin da zai sa ƙafa, kaman ƙafa misali.
Eh,
Sai aka halicci wani dutse, wannan dutsen shi ya tsaya a kai, mala'ika yana tallafe da duniya. Sai kuma dutsen sai aka ce to shi ma ya kamata ya samu wani guri, sai aka sa ƙahon saniya, ita take ɗauke da wannan dutsen.
wannan dutse.
Sai kuma ƙahon saniyar sai aka ce to ina za ta sa ƙafa, sai aka ce ta sa a bayan kifi, shine hutun annabi nun wal qalami nun ɗin nan.
Eh, na'am.
To nan gurin kuma sai aka ce to ƙasan kifin, bayan kifin shine yake ɗauke da wannan saniya.
Yunusa.
Sai zamo ƙasan ruwa ne, ruwan kuma sai aka ce to a riƙe shi hawa hawa, to shine ƙasan ta miƙu. Saboda haka mu a cikin ɗagogwaro muke, amma kuma mutum gabaki ɗaya yana ganin kaga in ka auna wani abu sai ka ga jirgin sama, kaga yadda ake masa ado, duk shirme ne, ƙarya ne.
Eh, fama ana ke su Alhaji Lawal
In ka gan shi a ƙwarangwal ɗinsa ba za ka hau ba, ba za ka hau ba.
Haka sake
Amma sai a yi masa wani abu duk a rurrufe, ka kasa gane ko ma me, ba za ka gani ba. Kawai kai kana ganin ka shiga yayi daidai da hankalinka, kamar a ɗaki kake. To amma aka fara yi a gashi, to kana gani ba za ka shiga ba.
Kuma ba ƙarfen kirki ba ma, na aluminium wanda yake lallakwacewa ko wani.
Eh, ai in ba shi din ba nauyin ai zai yawa, ai ba zai tashi ba. To irin wannan ne. Wa mawdi'i kabarihi, da kuma gurin da kabarin Annabi Muhammad yake, shine ƙasan mawdi'i kabarihi qabla bisadil ardi, tun ka gani ko kafin a shimfiɗa ƙasan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga in ka lura ai ɗakin Ka'aba da kabarin manzo Allah waje ɗaya ne.
Ko ni ma.
Su ne farkon abin da Allah ya fara kalla.
Eh, na.
Eh, eh, saboda haka to ya aka yi je Madina?
Eh, ƙwarai. Eh.
Saboda wannan mud ɗin ne.
Eh, wannan muddin ardi.
Shine.
An ja ƙasa tana ta tafiya har ta je mudd.
Eh, shine, shine har ta je nan gurin.
Eh. Ƙaddara ta tadda ƙaddara kenan.
Shine wannan ha huna, kallon da ake nufi ainul idafati la ainul siffati. A gani ne na idafa ba na siffa ba. Fa inna ainul siffati, domin gani na siffa, la auliyatul laha, ba ta da farko, ala shay'in, akan wani abu. Fa inna hayan zura fi awwal qabla wujudiha, domin yana kallon ta tun farko kafin kasantuwanta. Kaga ashe ya kalle ta ba kallon siffa ba ne, kallo ne na idafiya.
Tabbas.
Yawa. Fa innahu yanzuru fi awwal qabla wujudiha ka surati nazarihi, kaman suran kallo ilaiha ba'da wujudiha, bayan samuwanta, la yakhtalifu alayhi hal, babu wani abin da ya saba.
Bai saba.
Wa haza, wannan khilafu ma alaihi jamhuru, shine sabanin abin da jamhuru suke kai min almutakallimin, daga cikin malaman mutakallimina. Fa inna mazhab al-jamhur, mazhab al-jamhur anna sam'a wal basara, gani, ji da gani, la ya ta'allaka ni bil mawjudati, bai rataye da samammu ba, dunal ma'adumati, koma bayan wa'inda ba a yi su ba. A dukka la ya ta'allaka ni bil mawjudati, bai rataye sai samamme ba ne kawai, dunal ma'adumati, banda mutacce. Wa amma nazarullahi ta'ala, amma ganin Allah, ilal alami, zuwa ga alam, bi ainil idafati, ya kalle su ne da ainul idafati ba da ainul siffati ba. Fa huwa nazruhu ilai bi ainir rahmati, to ya kalle su ne bi ainir rahmati wat ta'zim wal ijlal wal muhabbati. Ya kalla ne da idon kaga rahama, idon girmamawa, idon buwaya, idon soyayya. Wa kanatil ashiya'u fi hadha an-nazari, to sai kasance abubuwa cikin wannan kallon mukhtalifatun, sun saba. Wal qayyimu fiha mutabayinatun.
Qasm.
Eh.
Wal qasmu fiha mutabayin.
Okay. Rabo a ciki yana na mutabayini ne. Wa qarrawa an Muhammad bin Ali bin Abi Talib, an rawaito daga Muhammadu al-Hanafi, shine Muhammad dan Ali.
Na'am.
Muhammad al-Hanafi sunansa, radiyallahu anhu, annahu qala, ya ce, inna lillahi fi khalqi fi kulli yawmin 360 nazaratan. Allah yana kallo wa halitta 360. Fa hadhihi nazaratu, dukkan wannan kallon, kullaha, dukansa, bi ainil idafati, gani ne na idafa, ba gani ne na siffa ba. Wal murad biha, abin da ake nufi a nan al-manah, kyauta, allati yamnaha, wanda Allah yake bayarwa. Wal fuyudu, baye baye, kwaranyi, allati yafiduha min haza'in fadlihi, wanda Ubangiji yake kwaranyarwa daga cikin taskan fadalansa. Wa utlika alaiha ismun nazari, An yi mata itlaqin sunan nan na annazaru ne mujazan, saboda mujazi ne lal haqiqatu. Wa kana muhalla nazarullahi ta'ala min al-ardi, wato muhallin ganin Allah daga ƙasa, raudatuhu, ina yake kallo? Raudan manzo Allah shine Allah yake kallo ko?
Haka ne.
Allati zammat jasduhu sharifu, wanda ya tare jikin Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi.
jasduhu ya tare gangan jikinsa al-sharif maɗaukaki sallallahu alaihi wasallama. Wal ka'abatu sharifa, ka gani? To in naka duba kaga Allah yana kallon ɗakin Ka'aba, yana kallon rauda lokaci ɗaya. To ya za a raba Allah da Annabi?
To tun ma
Ya za a raba ta ina?
babu hanya, babu wani wuri. Babu.
Shi dai wanda bai san Annabi ba ya sha wuya gaskiya, amma da ya yarda yana neman sani ne, to ina ganin zai zauna lafiya, kuma ya yardan ya shiga cikin gonan neman sanin.
Wallahi kuma babu. Sai za a. Eh.
Idan kuma bai san abin ba, to ya yarda bai sani ba, ya je ya yi shiru ya bar mutane, amma ya ƙaryata ta ai ba hankali ba ne ya sa jirgi ya tashi sama, ilimi ne.
Ai ƙwarai ba haka ne.
To ya zai yarda kuma?
Ilimi.
Tunda Turawa ne suka yi wannan ba komai ko? To Larabawa kuma da suka yi fa, su ba farare ba ne?
Su ai irin turawan nan ne suka yi abun.
Abin bayi da ba wani basira cikin yawan musun kawai. Haza mahallu nazarihi min al-ardi, a ƙasa ƙaba da kabarin manzala sallallahu alaihi wasallama, raudansa, gurin da ya tare kabarin Annabi Muhammadu, babu abin da ya kai su ne mahallin nazarin lahi. Shine malamai suke cewa ai wannan dauta jaki jiya na ga yadda Allah ya yi da shi.
Yau ka gani ba?
Wallahi tun a nan kawai sai na ji daɗi, domin na ga Allah ya ƙasƙanta shi a idonmu.
Eh. Wallahi, wallahi malam.
Wallahi tallahi na ji daɗi.
Jiya ai mun wuni cikin farin ciki.
Wallahi silifas ne a ƙafarsa, kuma ba kwarjini wallau misƙalar zarrati, saboda babu Annabi a cikin tsarinsa.
Babu. Ai an cire ta.
Shi mayakin Annabi ne. Eh, wallahi billahi azim na ga silifas ne, kuma wanda ya kama shi shi kansa kafan wandonsa a naɗe yake,
Ko zai gudu ne ya ɗan tabbata.
kuma kamu irin na walakanci na kalan.
Haka aka ce. Wallahi ma.
Na ce Allahu akbar, wanda yake jin kaman zai tada duniya kenan, kuma nema yake fa a tada fitina, shine kawai fitina, a tada fitina ne kawai.
Kawai Allah ya ƙasƙanta shi wallahi ma.
Eh, saboda a kakkashe mutane don cimma burinsa.
Ai mun ji daɗi.
Aballahu, Ubangiji bai yarda ba.
Jiya mun yi farin ciki mun gode Allah.
Eh, yanda ya tsokano wa kansa da shi da wa'in, akwai da yawa wanda ba san ma me ake yi ba, kawai ihu suke ta yi, amma ba san abin ba.
Haka aka yi.
Ubangiji, na gani, na gani wallahi.
Ina ce ai ba gani ba.
Na ce kai, na ji daɗi wallahi, na ji daɗi. Na ce to an nuna mana iya ƙasƙanci, bai ma kai nesa ba.
Muna ƙara musu wa'azi, muna ce to ku tuna maganar da Jafar yayi wancan shekara da wancan magana ku haɗa shi wuri guda, saboda haka masu bin Jafar ku yi a hankali. To muna isar da wannan saƙon ta wannan lungu.
Ai gaskiya ne.
Eh, ya yi daidai a gaya musu don wasu ba su sani ba.
Ai haza mahallin nazarin layi min al'ardi. Wannan shine yana ta faɗa fa, wai inda kabarin Annabi yana da daraja, wai da ai sai Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya ji.
Gashi.
To yanzu saboda Allah, sai na Abubakar bai da daraja?
Ka duba.
Allah ya faɗa a Ƙur'ani?
Bai faɗa ba. Wallahi.
Matan Annabi duk abubuwan da suke faɗa kaji azwajuhu aka sa, amma an kira Khadija, wanda ga irin soyayyar da Allah ya mata, ga irin soyayyar da ke tsakaninta da manzo Allah, wanda Allah ya turo Jibrilu ma ya zo ya gaida ita.
Duba darajar su. Haka aka. Haka. Daidai haka.
Abin ba ya da kyau a kawo masa a Ƙur'ani. Ai shi Ƙur'ani manzo Allah ya faɗa zi wujuhun, ma'abucin fuskoki ne.
Haka yake.
Eh, abin da aka kawo ba ma farar na fi kitabi min shayin, amma yadda za a yi ka gane,
Dole sai ka koma hadisai ko
yaya mutum zai iya gane Ƙur'ani? Shi ya yi
ba za ka taɓa ganewa ba.
Alam nakum alam min nutfatin maniyin tumna.
Maniyin tumna. Summa alaqatan fa khalaqa fa sawwa.
Wannan ina ce maniyi aka ambata.
Haka yake.
Yaya za ka yi ka gane a cikin mani? Kuma ƙur'anin ne ya faɗa, amma sai faɗa maka malaman da suka san alƙur'ani suka ce to mani ɗin da ake faɗa ai akwai bambancin mani ɗin mace da namiji.
Haka aka yi.
Sannan shi mani in ya fito a jikin mutum, in ta hannun dama ne ya fito, in ya shiga cikin hannun daman mace, to insha Allah namiji za a yi fa.
Kuma malaman ne suka faɗa.
Kuma ba a faɗa haka ba, bai maka tafsiri ba.
Kuma a Ƙur'anin ba zai samu daidai wancan lafazin. Haka aka yi.
Sannan in ya fito ta hannun dama ya faɗa a hannun hagu, insha Allah mace ce. In ya fito ta ko ina sai da aka faɗi yadda abin yake, amma a ƙur'ani iya abin da aka gaya maka kenan. Sai a ce ƙarya ne. Sannan kuma ya nuna mani ɗin macen shine naman jiki, mani ɗin namiji shine ƙashin jikin mutum. Duk ƙur'ani ya to, amma kuma abin haka ne.
Ina.
Ba kowane abu ne, ai shi ƙur'ani zarfu ne wa mazarufuhu. Shi ƙur'ani ya cika tuntuni.
Haka yake.
Minal jannati wan nasi, minal baqara ila nasi.
Haka yake.
To amma hukuncinsa ya gama cika?
Ina har a tashi ƙiyama. Har ma ƙiyama tun da ya magana har ƙiyama sai ma an
To kuma duk abin nan aka zo din a ina za a lalubo a gani?
a Ƙur'ani. Shi dai mai musu dai kawai bai huta ba kuma baya hutu.
Ya huta, sai ya ta yi. Kama annal insanal kamil, kama yadda insanal kamil huwa mahallu nazarullahi, shine mahallin nazarullahi ta'ala min al'alami, daga cikin alam fi waƙati a lokacin da yake, shine na'ibu rasulullahi. Kama na sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzo Allah shine mahallin nazarullahi ta'ala, shine mahallin ganin Allah min jami'il wujudi, daga dukkan kaunu, ba wani wanda Allah yake kallo sai annabi Muhammad.
Haka yake.
Min azal ilal abad, daga azal zuwa abad, babu wani wanda Allah yake kallo annabi Muhammad yake kallo, babu.
Haka yake. Haka yake. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa amma tanazzulihi bil ghadabi wal badashi, amma saukan da ake yi na fushi da kamu, wal iyaz billahi, muna neman tsarin Allah. Misal qauli ta'ala, kamar faɗin Allah ne, wa dhannu annahum mani'atuhum wa sunahum min Allah, suna zaton cewa sun hannu, an sun samu wani tsarin da ba za yanzu wannan ai babu kamanka, babu kamanka, ai shi ya kai shi. Yana ganin cewa yana da makamai, watakila yana da sojoji, yana da wanda suka musu training, saboda haka za su iya kare shi.
To ga ba komai.
Inna baɗa sharabaka, sai ga shi nan wanda ba komai ba, mutum ɗaya ba mutane biyu ne na gaba sun kama shi ba, mutum ɗaya ne ya kama shi, ba a taru ba, balle ya zama gagarare.
Haka haka aka
Kuma irin rikon nan na walakanci gefen wandonsa haka ya cakume shi.
ka gani. Kaga ya gamu da kurtu ne ina ji. Ba za a yi ba.
Sun ce ƙarya ne haɗawa aka yi.
Na?
Sun ce ƙarya ne haɗawa aka yi.
Babu laifi,
Wai shi da kanshi aka yi.
Ba dai an kama shi ba.
Eh, ai haka suke Ai haka suke yi.
amma da ya kamu, in dai ƙarya ne ya fita shi kenan.
Ba damuwa. Ya kamata dai mutum
Inna akhazahu idza akhadha lam yablita.
shi ne kama wannan nasa.
Eh, kuma hakan shi ne.
Shi ne.
Yana neman ya jaza wa mutane bala'i ne.
Ai ƙwarai. An ce ma tuhumar da aka fara masa kenan ma.
Abin da yake ta, abin da yake ta abin nan yana tunzura al'umma ne, yana faffaɗan abin da ya ga dama, ma'ana ba wanda ya isa da shi.
To an ce ma amsa tambayar da suka masa haka aka yi. Eh, sun ce tambayar ma da aka fara masa kenan da wannan ma aka sa shi.
To kaga Allah kenan.
Saboda haka ma ba su amsa wannan kawai tambaya da suka masa.
Wa ma'lumun annahu ma sallat alaihim illa nabi, wannan babu wanda aka sallada a gare su illa nabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi sahabbansa. Wa ma tanazzul ishtiraki, amma tanazzuli na saukarwan ishtiraki, misal qauli ta'ala, kamar yadda ake cewa waja'a rabbuka Wal malaku, ka gani, da Allah da mala'iku da su zo kenan ko? Saffan saffan shine na ishtiraki. Fa inna zalika fi zalika al maqamu, a wannan maqamin yazharu fadluhu, yana nuna maka fadalansa ne, wa rahmatu, da rahamansa, ala ta'ifatin, ga wasu jama'a. Alhamdulillah. Wa yazharu badashuhu, yana kuma bayyana kamu, wa gadabuhu, da fushinsa, ala ta'ifatin, a wasu jama'a, fi maqamin wahidin, duk a maqami ɗaya ne, wa a nan wahidin, a lokaci kuma ɗaya. Fa innahu man tanazzala al-ishtiraku, min tanazzul al-ishtirak, wato tanazzuli na ishtiraki, waƙa kauli, kaman faɗin Allah fi taurati, a cikin attaura, ja Allahu fi turi sina. Kaga ja Allahu, Allah ya zo cikin turi sina'a, wa sharaka, ya fito min sagina, wasta alana, ya bayyana min barana, daga barana, ɗuri sina'a ne dai. Wa ta'ali wasfani, ta'ali ɗin nan siffofi ne guda biyu, min kamalatin zatil aliya, na daga kamalan zatil aliya. Fa kama iktabatin zati, kamar yadda zati ya yi hukunta, fi martabatin kunihi, cikin martaba na kun, allati faragna minha, wanda muka gama da ita, adamul wujudil gairi, shine rashin samuwan wani ko gairiyati, ko duniya ko lahira, li azamil izi, saboda girman buwaya, wa azamatul ulu, saboda buwayan ɗaukaka. Kazalika zatu, haka nan zati, fi hadhihi martabati, a cikin wannan martaba ta kasance, iktadatil wujudil khalqi, ta hukunta samuwan halitta, li'anna wujudil khalqi, domin samuwan halitta, fi hadhihi martabati, a cikin wannan martaba, huwa min kamalati zati, yana daga cikin kamala na zati. Iz, tunda, laula wujudul khalqi, ba dan samuwan halitta ba, ma urifa takabburi, da ba wanda ya sanya ya girman sa yake, wala ta'alihi, balle ɗaukakansa. Wani halitta ne ya sa aka san girman Ubangiji? Wani halitta ne ya sa aka san ɗaukakan Ubangiji? Manzala ne. Li'adami wujudi man ya ta'ala anhu, saboda ba wanda zai iya ɗaukaka shi, wala man ya takabbara alaihi, ko wanda zai nuna masa. Fal martabatul ula, to martaban farko, hiya martabatul budunil akbari, shine martaban budunil akbari lil haqqi, na Ubangiji. Wa martabatu sani, martaba na biyu, allati hiya hadaratu ta'ali, shine hadaran ɗaukaka, zuhurul haqqi, shine hadaran bayyanan Ubangiji, ligairihi, ga wani. Wato nan ana magana ne wannan martabatu budun akbarin nan, martabatul ula hiya martabatul budun akbari ahmadiyya kenan, haqiqatul ahmadiyya. Wannan kuma na biyu, hadaratu ta'ali wa takaburi, shine hadaratu zuhurul haqqi li ghairihi, shine bayyanan buruzin kuntu kanzan mahafiyan lan u'rab, falamma ahabbtu an u'rafa halaktu halqan. To wannan halittan fabi arafuni, da shi aka san girman Allah, da shi aka san ɗaukakan Allah, da manzan Allah ne, domin shi ya bayyana ga yadda Allah yake, ga yadda kaza yake, manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wahiya muqtadiyatun, domin ita ce abin hukuntawa, muqtadiyatun lil wujudil khalqi, na samuwan halitta. Fa hazihi martabatu, wannan martaban, tanzilu wujudil khalqi, ita take saukar da samuwan halitta. Wa ilaiha yashiru qawluhu, to a nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yake nuna matsayin annabi. Fa ahbabtu an urafa, da na so a sanni, fa halaktu halqan, sai na halicci halitta, fa ta'arrabtu ilaihim, da wannan halittan al'umma suka sani ko Ko halitta suka sani. Fa hazi martabatu tanazzuli, wannan shine martaban tanazzuli ila wujudil khalqi, zuwa ga samuwan halitta. Wa martabatul ula, martaban farko, allati la wujuda li gairi wa gairiyatin, wanda babu samun wani gairi duniya wal gairiyati ko lahira. Hiya qauluhu, shine faɗin sa, kuntu kanzan lam urab. Kaga nan ba duniya ba lahira, ba abin da aka samu ra'ayi ana ko kuntu kanzan lam urab, ni taska ce wanda ba a sani ba. To tunda ba a san shi ba, kaga yayi magana ne ko ba duniya ba lahira ko ana gane karatun?
Haka ne. Muna gani.
To yani la ya'rifuni, ba wanda ya san ni, gairu wala gairiyati, babu wanda ya san ni gairu ko duniya wala gairiyati ko lahira, ba wanda ya sani. Hunaka wa haza tanazuli, wannan tanazulin ikitabal wujudil khalqi, ita ce ta yi hukuncin samar da halitta umuman wa hususan, keɓancacce da saura, ma'ana manzan Allah da kuma sauran al'umma. Kaga umuman wa hususan kenan, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine asalin samuwansa, samuwa tafsilan, jumla ne ko tafsilan, min awwal wujudil alami ila abadi, daga farkon samuwan alam zuwa har abada, to ɗaya ne samuwan.
Samun manzon.
Wahiyar martabatul wujudiz zawati, shine martaban samuwan zatoti, ai zawatul mawjudati. An samu, an samuwa ne, an samuwa ne, an samuwa ne, an samuwa ne. Karatun da ya sake dawa baya, wannan samuwan abinda zawatul mawjudati, mawjudati fa, yawwa, mawjudati, halittu kaf gaba ke ɗaya sun samu ne daga
Na halittu. Samuwar manzon Allah.
to wannan akwai wace bishiya ce wanda nake magana kai?
Su ce shajaratul ɗo, a'a, shajaratul ɗuba.
Durratul Bayda.
Durratul baida'a.
Ya Durratul Baida.
To durra ɗin nan baida'a, to ita ce farkon samuwa, ita ce ta haifar da mala'ika, ita ce zawatul mawjudati kenan, zatin mala'ika, rauhani, shaitani, jinnu, mutane, dabbobi, ɗaba'i'u, ɗaba'i'u, jimadat.
Su takwas ne.
Wa'in to iya zawatul mawjudati, iya abinda Ubangiji ya halitta kenan, wannan sun fi takwas ɗin.
Su takwas.
To ina ne asalin Annabi Muhammadu ne, shine durratul baida, shine to daga shine duk halittan da ta samu ta samu, shine zawatul mawjudati, shaqiha wa sa'idiha, ko dan wuta ko dan aljanna, wa marhumuha wa mu'azzabuha, ko wanda aka mata rahama, Allahumma ja'alna fiha, wa mu'azzabaha, ko wanda aka mata azaba.
Shi ne bishiyan kenan. Eh, muna fahimta.
To wannan shine wa tanazzuli sani. Kaga tanazzuli na biyu, huwa tanazzulihi bi faidir rahamati, shine kwaranyowansa, saukansa da faidur rahmatul ilahiyya, kwaranyowan nan na rahama na Ubangiji, almusammatu, wanda ake ambaton shi bin nafsur rahamani. Nafsur rahamani, an gane? Nafsur rahamani, rai ya fara zuwa kenan ai. Ya shine nafsur rahamani. Wahiyar lati iktadat mudha'amatun, ita ce wanda aka hukunta cikan agaralul halqi, wato bukatan halitta, min kulli ma yudabiqu agaraduhum, Cikin duk wani abin da ya shafi garadin mutum, mina shahawati, na daga shahawa, wal malzuzati, jin daɗi, wal musarrati, ko ɗaci, mutlaqan baki ɗaya. Hadha huwa tanazzulu bir rahmati, wannan shine tanazzulin rahama allati ammat kulli shay'in, wanda ta game komai. Ma fil wujudi illa marhuman, babu wani abin da ke cikin kaunu illa marhuman, sai dai wanda aka masa rahama, ko kafiru wa muminuhu, ko kafirinsa ko mumininsa. Wa hadha wa tanzilil awwali, da na farko, kilahuma, dukkan su majmu'a ne fi haqiqatul muhammadiyya. In ka lura da shaidan da mumini ko da mala'ika, duk sun sauka ne a hadara ɗaya. Aiki kawai aka zo aka raba. Amma duk kasan aka ce wa mutum shaidan ya fito daga hadaran Annabi Muhammad ne, sai to in ko bai fito daga hadaran Annabi Muhammad ba, ya samu nukusa ne.
An samu, ba a samu cika.
Ba samu ba, ba samu ba.
Haka yake.
Kuma shi ai wakilin Allah ne. To dole kowane abu sai ya fito a cikin hadaran, saboda da a tantance ne, sai a watsa ku ku yi aiki, a ga waye ya yadda. Fa haɗe na kun na jidai ni falakata hamal Aqaba. An ba ku dama ku yi aiki. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya yarda, wanda ya so ya kafirce. Haka haka za ta tafi da abun. Fainaha awwal mawjudin, shi haqiqatul muhammadiyyan nan ka gani ya sake koma bago, shine duratul baydan na. Awwalu mawjudun shine farkon samuwa, an sha'ahu Allah, wanda Allah ya kage shi ya fare shi, min hadaratul amar rabbani. Kaga nafsur rahmani, amar rabbani, an gane? Nafsur rahmani, fitowar ruhin, fitowar bayyana.
Eh, na'am.
Amar rabbani an yi niyyan yinsa amma ba a sani ba. Lam urab kuntu kanzan lam urab lamma ahabbtu an urafa fa halaktu halkanto. Amar rabbani a cikin an sha'ahu Allah min hadaratul amani, an fare shi ne a cikin hadaratul amar rabbani, saboda ba wanda zai iya zuwa gurin balle ya gani, ba wanda ya san me yake gurin. Wa aujada subhanahu wata'ala, Ubangiji ya samar da ita mushtamilatun ala jami'i zawati, ta tare dukkan zatotin wujudu, dukkan wujudu, min al-azal ila al-abad a cikin riga. Menene a Durratul Baida? Shine wanda ya taro halittan da ya sani, wa'innan mala'ika, rauhani, shaidani, jinnu, insu, dawabu, ɗaba'i'u, jimadat. Wannan babu wani halitta ɗaya wanda yake ba a cikin hauzin Annabi Muhammadu ba ne.
Babu su takwas.
Babu wanda aka yi shine wa rahmati wasi'at kulli shay'in ɗin nan, komi ya tarfi ya je wajensa. Shine jami'u zawatil wujudi min al azal ila al abad, tun daga azal har abad ba ƙari cikin wannan. Wal wujudu kullaha, ka gani, muntasilu minha, dukkan wani kaunu to ya fito ne daga nan. Dukkan wani kaunu ya fito ne muntasilun minha, daga cikin wannan aka samu nasalu. Wannan ya fito, wannan ya fito. Kama anna Adama alaihi salatu wassalam, kama yadda Annabi Adamu ya kasance, wujudahu, samuwansa, mustamilan ala wujudu zuriyati. Haka ne? Ba dan Annabi Adamu ba da samu zuriyan.
Ba za a samu.
To Annabi Adamu ya fito ɗaya daga cikin zuriyan da ake shirinsa na insu ne, amma asalin insanun sai na Rasulullahi ne. Ila kiyami sati, har tashin kiyama, akwai wanda ba ɗan Adamu ba ne?
Babu.
Babu. Fama fil wujudi adamiyin, babu wani ɗan adam harijan anu aka ce ga wani ɗan adam amma ba ɗan Annabi Adamu ba ne.
Babu shi.
Akwai shi? To haka ba wanda ya fito, ba wanda ba daga Annabi Muhammad ya fito ba. Kazalika ma fil wujudi, haka nan babu wani abin da ke cikin wujudu zarratan, ƙwayan zarra, mawjudatan, samammiya, min al azal ila al abad, daga azal zuwa abad, harijatun an haqiqatul muhammadiyya, cewa ba daga Annabi Muhammad take ba, babu ita. Iz huwa al Abul awwali, domin shine uba na farko, lil wujudi kulli, shine Abul awwali lil wujudi kullihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga a nan ne zaka ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa bulitu bi hubbil Mustafa al-katmi Ahmad abil kauni. Wanda suka san Annabi kenan. Bulitu bi hubbil Mustafa, an jarabce ni da son al-Mustafa al-katmi abil kauni, saboda shine Ubangiji, uban kaunu gabaki ɗaya. Far'an wa mahatida, jam'i ne ko ɗaiɗaiku ne. Far'an wa mahatida, babu wanda Annabi Muhammad ba shine babansa ba. Fahaza, wannan huwa tanazzulul awwali, shine saukan farko. Wa huwa tanazzulul wujudi zawati, shine saukan wujudin zawati, samuwan zatoci. Wa wannan ai an gane ko?
An gane, ana fahimta.
To, wa kana tanazzulus sani, tanazzulin na biyu, allazi huwa faidur rahmatul ilahiyya, shine hadaratu faidur rahmatul ilahiyya allazi iktadahu, wanda aka hukunta shine nafsur rahmani. Kaga can wannan kuma amar rabbani, nafsur rahmani majmu'an aidan kullu fi haqiqatul muhammadiyya, duk yana cikin majmu'un haqiqatul muhammadiyya ne. Fama fil wujudi rahmatun tus'adu, babu wata rahama take hawa sama, autun zalu, ko take sauka, mimma amma au khassa, ko a keɓe ko ta game, amma au khassa, illa huwa nuqad min faid bahar al haqiqatul muhammadiyya. Babu wata rahama wanda take hawa sama ko take sauka a ko ina a cikin alam, illa mai wa huwa nuqadu, sai manzo Allah shine nuqadu faid bahar haqiqatul muhammadiyya, daga cikin faidan bahar kogin haqiqan muhammadiyya ne. Kaga shine wa rahmati, kaga la tas'adu wa la tanzilu, ko sama ko ta hau ko ta sauka, to a cikin hadarin manzo Allah ne. Manzo Allah ake ba da labari da matsayinsa yadda ya ɓuya, ake neman a gane a Jawahirul Ma'ani. Saboda haka ba ana magana ba ne ga mutumin da bai san abin da ake yi ba. Ya tsaya wulidar Rasulullahi bi Makkata sani ashara min rabi Awal yawm amul wiladati ko amul fili. Ba wannan karatun ya wuce, ya wuce inda ake zato.
Ya ake.
Ana faɗan yadda aka ga yadda aka yi, domin akwai budu ila khalqi ai. Akwai budu ila khalqi. To wayannan shine ake yi tabbatar da ga yanayin yadda abin yake cikin wa'inda Allah ya sanar da su abin. Ya kamata mutane su miƙa wuya kawai. Allah ya kiyaye. Faka ma annabi sallallahu alaihi wasallama, kai ka gane dai manzo Allah huwa sababu fi ijadil khalqi. Manzo Allah shine kawai dalilin samar da kowane halitta. Kazalika, haka nan, huwa sababun fi imdadihim, shine sababi cikin madadinsa bir rahmatil ilahiyya. Shine manzo Allah wajen rahama na Ubangiji, to shine sababi. Fa yusharu, to ana ishara ne litanazzulil awwali, saukan farko, alladhi huwa wujuduz zawati, samun zati, da faɗinsa bi qauli subhanahu wata'ala, uban ya cewa qul in kana lirrahmani, ka gani, qul, ka gaya musu, in kana lirrahmani waladun. Kaga sai Allah ya haɗa sunan shi da na Annabi Muhammadu, inda Rahamanu yana da ɗa, fa'ana awwalul abidina, sai sake fitowa sai ya ce to ni ne farkon masu bauta. Siffa na rahamanu, wannan ismun rahamanu na faɗa muku ismul martabati ne, ba ismul zati ba ne. To ismul martabati shine Allahu ar-Rahmanu, ismul zati shine Allahu. Ismul zati ko da yake shi ma su ba suna cewa ismul zati shine Allahu ko kuma ismul martabatin ne Allahu, ismullahi al-azim al-azam kuma abu yake. Malamai suna maganganu akan wannan. Fa huwa awwalu mawjudun abadallah, ka gani shine farkon halitta, farkon samamme da ya bauta wa Allah. Likaunihi lam yataqaddamu ahadun fil wujudi, ba wanda ya riga annabi Muhammadu bautan Allah, ko akwai? Kaga wa in kana lirrahmani waladun fa ana awwalu abidina, ni ne farkon mai bautan Allah. Wa yusharu, yana ishara littanzil sani ga sauka na biyu, allazi huwa nafsur rahmani, wanda shine nafsur rahmanin nan. Kaga Rahman Rahman yake ta juyawa. Bi kauli subhanahu wataala, shine faɗin Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To kaga karatun a nan zai tafi. To gobe za mu fara rarraba matsayin kuma, kowane matsayi ga yadda yake, yanda za a gane insha Allah. Allah ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya ƙara mana son Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Allah ya walakantar da makiya annabi, Allah ya tozantar da su, ya kaskantar da su, Allah ya hana su sakewa su koma sagirina mutazallilina bijahi rasulika sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu da ƙarfi, da ni dai da ina da ƙarfi wallahi na ci alwashi, wallahi mutumin nan da tuntun na gama da shi, wallahi tallahi a janibin manzo Allah wallahi ba zan bar shi ba, kuma ko yanzu ban bar shi ba. Muna nan muna haɗa shi da Allah, duk irin masu ɗabi'arsu sai dai wanda ba su sani ba. Amma wanda suka karɓo kuɗi saboda tallan wannan aƙidar, wallahi tallahi ba za mu bar su ba a wajen Allah. In sun fi ƙarfinmu a duniya ba su fi ƙarfinmu a wajen Allah ba. Mu ko muna tare da abin da muke kai. Allah ka taimake mu, albarka annabi.
Ya wuce ma.
135 ne go? Allah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar al-azim salatan tamla al-azala wal abad az-zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah rabbil alamin.